يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 6 ga watan 7 2014. Za mu shiga cikin Sura ta 69, ita ce Suratul Haƙati. Wannan sura ta sauka ne a Makka da ijma'in malamai, kuma a tartibin Alƙur'ani daga Suratul Fatiha zuwa nan ita ce sura ta 69. Adadin ayoyinta shine 52, adadin kalmominta 261, sannan adadin hurufanta 1107. Wannan sura tana da sunaye guda biyu, ana kiranta Suratul Haqqa, ana kiranta Suratul Silsila, saboda an yi maganan zar'uha fi silsilatin zar'uha 70 zira'an. Abinda take koyarwa shine annubu at-tauhid wan nubuwatu wal ba'th, magana akan kadaita Allah da bauta da kuma yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma alba'as, wato tashin alkiyama ko tashi bayan mutuwa. Waɗannan abubuwa ɗin da ake nanatawa ƙarƙashin imani da ranar lahira, wanda ya ƙoshi alba'su wan nushuru, azabul qabar, almizan, alhisab, as-sirat, aljannatu, annar, ash-shafa'atu, alhaudu. Waɗannan abubuwa duka za su zo ne cikin dimnin imani da ranar alkiyama. Wato akwai tashi daga kabari, sannan akwai annushur, tattaruwa, akwai azabar kabari kuma ko kuma ni'imar kabari, akwai mizani, akwai hisabi, akwai sirat, akwai wuta, akwai aljanna. Allah ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Kamar yadda muka ƙirƙiri farkon halitta za mu maido da ita, wannan alƙawari ne a kanmu, lalle mu masu aikatawa ne. Wani gurci summa innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna. Sannan bayan haka ku masu mutuwa ne, sannan kuma za a tashe ku ranar alkiyama. Wani gurin Allah ya ce za'amal lazina kafaru allan yub'athu, waɗanda suka kafurta sun raya cewa ba za a yi tashi ba. Allah ce ƙul bala, ka ce tabbas za a yi tashi. Wa rabbi, na rantse da Allah mahalicina, latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allahi yasirun. Wannan tashin ku abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Wani guri ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammani ko kuna zato na halicce ku ne wato da wasa, sannan kuma ku ba masu dawowa ba ne ko ba ababen dawowa ba ne zuwa gare ni. Fata'ala Allahul malikul haqq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhaƙatu, tabbatacciya, matabbaciya sai ta faru. Wa ma malhaƙa, menene matabbaciya? Wa ma adaraka malhaƙa, wa ya sanar da kai mecece matabbaciya? Allah ta'ala bai faɗi mecece ba, sai ya faɗi abin da zai faru ga waɗanda suka ƙaryata ta. Da haka malamai suka ce, Malam Ibn Kathir yake cewa alhaƙatu min asma'i yaumil qiyama. Alhaƙatu suna ne daga cikin sunayen ranar alƙiyama, li'anna fiha yatahaqqaqul wa'adu wal wa'idu, domin a cikinta ne za a tabbatar ko kuma alwa'adu, duk wani alkawari da Allah ya yi, to a lokacin zai tabbata, za a gan shi game da wannan rana ta ɓangaren alkawarin ba da sakamako mai kyau. Haka duk wanda aka ma alkawarin narko, to zai ga narkon a wannan rana. Shi yasa aka kira ta alhaqa, ma'khuzun min alhaq, tabbas, abin da babu shakka a cikinsa. Wannan bayanin Ibn Kasir ne. Al-Imam Sa'di ya ce alqiyamatul waqi'atu, abin da ake kira da alhaqatu, wato alqiyama ce tabbatacciya, haqqan allati yatahaqqaqu fiha alwa'du wal wa'idu, wanda a cikinta ne duk wani alkawari na bayar da rahama ko na yin azaba to zai tabbata a wannan rana, in ji al'imamu Sa'adi. Haka nan Malam Fara'u ya ce inna ma ƙila laha alhaƙa, an kirawo wannan rana alhaƙa li'anna fiha hawaƙil umur, domin duk wani tabbataccen abu a ranar za a gan shi. A cikin Ma'anil Qur'an Malam Fara ya faɗi wannan. Haka Malam Zajjaj ya ce inna ma summiyat alhaƙa, an kirawo ta matabbaciya ko macancanciya, li'annaha tahuqqu kulla insanin bi'amalihi min khairin aw sharrin, domin za ta tabbatar wa kowane mutum da abin da ya aikata na sharri ko na alkhairi. Haka nan al-Imamu Suyuti yake cewa alhaqatu ya'ani alƙiyama, ana nufin alƙiyama. Wa summiyat bizalika, an kirawo ta da wannan suna, li'annaha tahiqqu an yasiha Wujudaha ay yasihhu wujudaha, samuwarta tabbatacciya ce, wala raiba wuqu'uha, tabbatuwarta babu shakka babu kokwato. Aw li annaha haqqat li kulli ahadin jazaa'a amalihi, ko za ta tabbatarwa zuwanta zai tabbatarwa da kowa sakamakon aikinsa. Aw innaha tubdi haqa'iqal umuri, duk wani al'amari da ke maka gizo wanda baka gane ba ko baka fahimta ba, to zaka gane shi a ranar. Komai zai fito fili ƙarara, babu wani ɓoye-ɓoye. Malam As-Saminul Halbi yake cewa alhaqatu ismu fa'il min haqqa yahiqqu haqqan ay thabata. Idan abu ya tabbata babu shakka, babu kokwanto, babu wahami, babu zato, to sai a ce masa wannan. Wa ubbira biha an yawmil qiyama, an yi bayani ko an fassara ko an faɗi wannan kalma ana nufin ranar alƙiyama, li thubutiha wastiqrariha, saboda tabbatuwar alƙiyama ɗin da kuma wato tabbatuwarta, babu kokwanto, babu shakka, babu wahami. Shi yasa Allah ya ce macancanciya, mecece macancanciya tabbatacciya? Sai Allah ya ce kazzabat samudu, samudawa sun ƙaryata, wa adun, hakanan adawa sun ƙaryata, bil qari'a, da mai ƙwanƙwasa zuciya da ban tsoro, ita ce da alƙiyama.
Wani namiji ya zo zai musulunta.
Wani zai shiga addinin musulunci. Kana so za ka shiga addinin musulunci? Kai ka amince da ‘yancinka da yardarka ko wani ya takura ka?
Ba wani ya takura ni ba.
Kai ka yadda da kanka.
Na'am.
To zan gaya maka abin da ake shiga musulunci da shi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Abinda ka ce daga yau na shaida, na yadda, na aminta, na gamsu, ba da wani ya takura mun ko ya yi min tilas ba, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ka yadda da hakan?
Na yarda wannan.
Kuma abin da ka ce cikin Larabci, ka ce daga yau na shaida Allah ya aiko Annabi Muhammadu, bawansa ne, manzansa ne, ya aiko shi da musulunci da Alƙur'ani, kuma na ɗau alƙawari zan masa biyayya, in ya ce a yi zan yi, in ya ce a bari zan bari. Ka yadda da haka?
Na yarda.
To amincewarka da waɗannan kalmomi ko alƙawura da ka ɗauka guda biyu shine shiga addinin musulunci. Menene sunanka?
Sunana Amos.
Amos. Amos. To Amos, yanzu sai a canza maka da wani suna don ka saje da mu, tunda yanzu ka zama ɗaya daga cikinmu, ka zama ɗan uwanmu. Wane suna kake sha'awa cikin irin sunayen da kake ji na musulmi?
Abubakar.
Abubakar. Amos ya ce daga yau a gaba da kiransa suna Abubakar. Abubakar shine mutum na farko daga cikin dattijai wanda ya fara karɓar addinin musulunci, kuma shine wanda aka ba shi satifiket ɗin aljanna tun yana duniya. Don haka yana shine khalifan annabi na farko. Don haka ka zaɓo suna mai kyau, daga yau za a dinga kiranka Abubakar. Daga wane yanki ka fito?
Kaduna State.
Ina?
Kaduna ne.
To, akwai 'yan kwamitinmu yanzu za su koya maka addinin musulunci. Saboda haka sai ka yi haƙuri da lokacin da za a ɗauka mai tsawo ana koya maka addinin musulunci, sannan kuma za mu bincika mu ga ta inda ka fito da yadda za mu sadu da danginka da 'yan uwanka don mu yi musu bayani cewa ka zo ka karɓi addinin musulunci, kuma za ka zauna a gurinmu zuwa wani lokaci domin mu koya maka addinin musuluncin nan. In ba ka da wata cikakkiyar sana'a, mu koya maka ka dogara da kanka. Sannan in ba ka karatu, mu nema maka makaranta. In kana da shaidar sakandire, mu tura ka ka university ko ka institution domin ka samu ilimin addini da na zamani, ka dogara da kanka. Muna fata Allah ya tabbatar da kai a cikin addinin musulunci. ‘Yan kwamiti, sai ku je ku yi naku aikin kuma. Shine Allah ta'ala ce kazzabar samudu, samudawa sun ƙaryata, wa adun, hakanan adawa ma sun ƙaryata, bil qari'a, Da mai ƙwanƙwasar zuciya da firgici da ban tsoro. Kun ga sunan alƙiyama na biyu kenan shine mai alƙari'a. Kamar yadda Allah ya ce alƙari'a wa ma adraka mal qari'a. Wa ya sanar da kai alƙari'a? To wannan ita ce alƙari'a wanda su Samudawa a aƙidarsu da su da Adawa a aƙidarsu wai ba za a yi tashin alƙiyama ba. Su a gurinsu in an mutu an mutu kenan. Shikenan ba za a tashi ba. A iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Su suna ganin ya za a yi a tashi. To Allah ta'ala ce sun ƙaryata da alƙiyama. To wane sakamako Allah ya yi ma'adawa da Samudawa saboda rashin imaninsu da Allah, da rashin imaninsu da manzan Allah, da rashin imaninsu da tashin alƙiyama da sakamako? Su adawa ɗin, Samudawa ɗin nan, Allah ya ambace su sau 26 a cikin Alƙur'ani, kuma su ne wanda aka aika musu Annabi Salih. A wani gurin Allah ya ce wa ila samuda akhahum saliha, zuwa ga Samudawa mun aika musu ɗan uwansu Annabi Salih. A wani gurin Allah ya ce alam ya'atihim naba'ul lazina min qablihim qaumi nuhin wa adin wa samuda. Allah yana yawan ambatonsu Alƙur'ani saboda kangararru ne, kada mu ma mu kangare irinsu. Wani gurin ya ce wa samudu wa qaumu lut wa ashabul aika. Wani gurin ya ce kazzabar qablahum qaumu nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa Thamud. Kun ga Allah yana yawan ambatansu tare da kangararru. Wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Dan uwansa aka aika musu Annabi Salih, ya ce ya ku mutane na, ku kadaita Allah da bauta, ba ku da wani wanda ya cancanci ku bauta masa in ba Allah ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa bayyananniyar hujja ta zo muku daga Allah mahaliccinku. Hazihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in faya'khuzakum azabun alim. Wani gudu Allah ce kazzabat samudul mursalin, Samudawa sun ƙaryata manzannin Allah. Illa to shine Allah ta'ala gaya mana su waɗannan mutane kamar yadda ya zo a cikin Atlasul Qur'an cewa suna tsakanin Hijaz da Sham, tsakanin Hijaz da Sham a nan aka yi su, kudu maso gabas da ƙasar Mada'in wacce take gabashin kogin Aqaba. Shine Allah ya ce wa amma samudu fa uhliku bitagiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya ala bu'dan limadyana kama ba'idat Samud wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa fi samud iz qila lahum tamatta'u ila hin tamatta'u hatta hin kazzaba samud bin nuzur kazzaba samud wa adun bil qari'a. Allah ya ta faɗar su a cikin Alqur'ani. Wa samudan lazina jabu sakhara bil wad kazzabat samud bi dagawaha. Duk Allah ya faɗi laifuffukan su daban-daban a cikin Alqur'ani. To sai Allah ya faɗi me yayi musu. Ice fa amma samudu, su ta ɓangaren Samudawa, fa uhuliku, an halakar da su bi tsagiya, da wata tsawa wacce ta wuce gona da iri. Wata tsawa aka yi musu, ƙarar ta wuce yadda ɗan adam zai iya ɗaukanta a kunnensa ko a jikinsa. Da haka da ƙarar ta shiga jikin mutum sai ta fasa shi kawai, ya zama ya faffashe kawai. Wannan shine fassara ta farko ma'anan ɗagiya. Ko kuma bitsagiya saboda ɗuguyanihim, bisababi ɗuguyanihim, saboda suna wuce gona da iri, wa kufrihim, da kafircinsu, in ji Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid da Muqatil da Abu Ubaida da Ibn Qutayba. Yani at-taghiya inda ahlul lugha tughyanuhum, wato wuce gonarsu da iri. Fa'ila qad ya'ti bi ma'anal masadir. Na biyu, bisayhatu taghiya, an halakar da su da ƙaraji da kururuwa da ƙara mai tsanani, in ji Malam Qatada. Ko kuma at-taghiya aqirun naqa, fa'il wannan wanda ya je soke taguwa din shi ya jawo aka halakar da su. Da aka tsagiya shine wanda yake babban mai laifi a cikinsu, shine wanda ya je soke wannan taguwa da aka hana shi. Faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. To shine abin da Allah ya musu, ya halakar da su, wato bi taghiya, ko dai saboda wuce gona da irinsu, ko kuma aka yi musu tsawa wacce ta wuce gona da iri, ko kuma saboda laifin da wannan kangararre ya aikata a cikinsu, Allah ya sauka musu da wannan azaba. To sai Allah ya juya kan na biyu, ya ce wa amma adun, su ku adawa, fa uhuliku, an halakar da su birihin, da wata iska sarsarin mai ƙarfin gaske, tana tafiya tana ƙara, atiya, wacce ta wuce gona da iri, wato mai tsanani kenan. Iska aka yi musu mai tsanani wacce ta wato dinga ragargaza su, tana rushe gidajensu, tana kuma gamawa da su. To shine Allah ta'ala ce sakharaha alaihim, ita wannan iska da Allah ya aika musu mai tsananin ƙara wacce ta wuce gona da iri, Allah ya hore ta a kansu saba layalin, har kwanaki 7, wa thamaniyata ayyamin, da kuma wato ranaku guda 8. Sai Allah ya ce husuman, a jere aka yi dare 8 rana 7, wato an kashe su kenan a mako guda, dare 7 kwana 8, sai da aka wayi gari a cikon na 8 ɗin, sannan ne wato aka gama ragargaza su baki ɗaya, zama babu sauran mai rai a cikinsu. Fataral ƙauma, Allah ya ce za ka ga mutane fiha, a cikin wannan gari ko a ƙarƙashin wannan iska, sar'a, duk sun faɗi sun mutu, ka annahum a'jazu nakhlin, sai ka ɗauka kututturan dabino ne khawiya, wanda aka kakkayar da shi aka daddatsa shi gunduwa gunduwa. Haka Allah ya musu, ya faffasa su gunduwa gunduwa, pieces ɗinsu kai kake gani akan hanya. Allah ya musu kace kace kenan, yadda ake take karmami, haka Allah ta'ala ya ma waɗannan mutane. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kana ganin ragowan ire-irensu yanzu a duniya da suka taɓa Allah? Yau kana ganin ire-irensu a ban ƙasa? Babu ire-irensu a ban ƙasa. Saboda haka a cikin waɗannan darare da kwanaki Allah ya kashe su ga baki ɗaya, suka wayi gari kamar kutunturan dabino wanda yake wato an riga an kakkarya shi, khaliya ai baliya, wanda aka riga ya ratattake ya ragargaje. Fa hal tara lahum min baqiya ai min baqa'in, yau kana ganin ragowar guda ɗaya irinsu, in ji Malam Fara'u, ko min baqiyatin, kana samun ire-iren ma kalarsu a duniya? Babu kalarsu gaba ɗaya, Allah ya gama da su. Ko hal tara lahum min atharin, kana maganin gurbinsu yau a duniyan nan ta Allahu? To su adawa ɗin nan Allah ya ambace su Alƙur'ani sau 20, su ne aka aika musu annabi Hudu, wanda Allah ya ambaci Hudu sau 7 a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, su adawa su ne Allah ya aika musu ɗan uwansu annabi Hudu. Wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rasulahu, shine Allah wa asaw rasulahu. Allah ya ce waɗannan su ne adawa, sun yi jayayya da ayoyin Allah kuma sun ƙaryata manzanni. Ku duba ta hikima ta Allah, manzo ɗaya aka aika musu suka ƙaryata, amma sai Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Saboda in ka ƙaryata annabi ɗaya, duk ka ƙaryata su gaba ɗaya. Shi yasa sharaɗin imani a musulunci sai ka yarda da dukkan manzannin Allah baki ɗaya. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Da haka mun yarda da dukkan manzannin Allah gaba ɗaya, babu wanda muke ƙaryatawa, ba wanda muke korewa, ba wanda muke suka, ba wanda muke ɓatawa. Shi yasa ba za ka taɓa ji a bakin musulmi ya faɗi wata mummunan magana akan Annabi Isa ba, ko akan Annabi Musa ba, ko akan sauran annabawa ba, saboda sharaɗi ne na zamansa musulmi ya girmama waɗannan annabawan, ya mutunta su, ya darajta su, ya ɗaukaka su, ya ba su matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su baki ɗaya. Kuma ma za mu iya cewa sunayen annabawan nan guda biyu, Annabi Musa da Annabi Isa, yana cikin annabawan da aka ambaci sunayensu da yawa a cikin Alƙur'ani.
Annabi Musa sau 136. Kaga ba wani annabi da Allah ya kama sunansa wannan adadin. Annabi Isa sau 25 aka kira shi Isa, Ibnu Maryam sau 24, Almasihu sau 11. Aka ambaci ko mahaifiyarsa Maryam sau 34 a cikin Alƙur'ani. Kun ga ashe kenan wajibi mu imani da su. To shi yasa su aka ce jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Allah ya ce nisa daga rahama Allah ya tabbata ga Adawa waɗanda mutanen Annabi Hud ne. Kazzabat adun al-mursalina wazkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf. Har yau gurin yana nan Ahqaf. Wa fi adin iz arsalna alaihim rihal aqim. Su muka aika musu wata iska bakarara wacce take mai ƙarfin gaske, komai ta tarar mata zura min shay'in atad alaihi illa ja'alathu karramim. Duk abin da ta bi ta kansa sai ta mai da shi kamar rididdigaggen kara. Allah ce kazabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Adawa sun ƙaryata, yaya azaba ta da gargaɗi na yake ga wanda suka wato ƙiyarda. Kazabat adun, kazabat samud wa adun bil qari'a wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ad. Baka ga yadda Allah ya ma'adawa ba? Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud allazina jabu as-sakhara bil wad wa fir'auna zil autad allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al akhirin kazalika naf'alu bil mujrimina. Wa annahu ahlaka adin al-ula. Allah shi ya halakar da Adawa tun can na farko. Ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li adin qaumihim Hud wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Daka su Larabawa masu wucewa su tafi Sham suna ganin, ko masu zuwa abin nan suna ganin garuruwansu a wajen yankin Oman. Gidajensu yana nan a Ahqaf, arewacin Hadramaut. A arewacin Ahqaf akwai gidajen da kufansu yake nan, a gabashinsu ƙasar Oman take. Saboda haka har yanzu ana ganin waɗannan mutane da kuma abin da Allah ya musu don ya zama darasi ga waɗanda za su samu ɗaukaka ko mulki ko girma ko sarauta ko ƙasaita ko ilimi, sai wanda ya sa musu ɗagawa da fankama da isa da taƙama da kallon kafaɗa biyu da huhura hanci. Ƙarshe su ƙi Allah, su ƙi manzan Allah, su ƙi musulunci, su ƙi gaskiya, su ƙi adalci, su ƙi ilimi, su kangare. To sai ka ga ƙarshe irin wannan bala'in ya afka musu. Allah ya tsare mu. Na'am.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'a fir'aunu, sai kuma fir'auna ya zo, wa man qablahu ko wa man qibalahu, da waɗanda suka kewaye shi ‘yan majalisarsa irin su Hamana da Ƙaruna kenan, ko wa man qablahu da waɗanda suka gabace shi a cikin laifi da kafirci.
Wal mu'tafikatu, da kuma waɗanda suke wato mutanen Annabi Lut, waɗanda su ma an danƙe su saboda bil khati'a, saboda yawan laifi da suka aikata, ayo zunubansu kenan. Malamin Qutayba ya ce al khati'a ay biz zunub, saboda yawan zunubansu. Al khati'a al khata'ul azim, wato sun aikata babban laifi. Shi yasa akwai khati'u, akwai mukhti'u. Mukhti'u shine wanda ake yafe masa, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Amma khati'una, wa amma khati'una ko shi abin nan qasituna, Fir'auna Allah ya ce da shi da mutanensa, Allah subhanahu wata'ala ce sun aikata khati, wato akwai banci tsakanin khati da mukhti. Mukhti za a iya yafe masa, amma khati wanda ya aikata abin da gangan. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma, sai Allah ya ce me? Kanu khati'ina. Kun ga khati'ina ne da fir'auna da hamana da rundunarsu, da Allah ya ce khati'ina ne. To ya za a fassara khata'unsa a nan? Sun yi babban laifi kenan. Amma kun ga ƙaramin sai Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Da haka khata'u shine babban laifi, akhta'a kuma mukhti shine kuma ƙaramin wanda Allah yake yafewa, wanda aka yi ba tare da niyya ta ganganci a cikin zuciya ba. To Allah ta'ala ya ce an halakar da su saboda wannan. Ita almu'tafikat an mata fassara uku. An ce ƙura qaumi lutin, alƙaryan mutanen annabi Lutu su ake nufi da wannan. Ko kuma annahum allazina i'tafaku bi zunubihim, su ne waɗanda suka halaka saboda laifinsu, ai halaku bi zunubi allati a azamu hal ifku, wanda mafi girmansa shine kiran ƙarya, shine maƙaryata ne sun ƙaryata manzanni. Ko kuma ana nufin ƙaruna da shi da mutanensa su ma sun shiga cikin wannan. To Allah subhanahu wata'ala ce fa asaw rasula rabbihim, dukkaninsu sun saba wa manzan Allah mahaliccinsu da aka aiko. Fa akhazahum, sai Allah ya danƙe su akhazatan, irin danƙan nan rabiya wacce take mai tsanani, ai za'ida alal akhizati, wacce ta yi nisa cikin danƙa, aka dilmiyar da su a cikin ruwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna lamma tsagal ma'u, haƙiƙa mu lokacin da ruwa ya wuce gona da iri, wato an dawo kan mutanen annabi Nuhu kenan. Hamalnakum, Allah ce sai muka ɗauke ku fil jariya, ai fis safinatil jariya, a cikin jirgin ruwa mai gudana akan ruwa. Da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi ruwan dufana aka halakar da waɗannan mutane, sauran waɗanda suka tsira sai Allah ya sa suna cikin jirgin ruwan nan ba su zama sun halaka ba. To a nan ne malamai suka ce to me yasa Allah ya ce hamalnakum bayan ba mu aka ɗauka ba, su waɗancan aka ɗauka? Sai malamai suka ce ai saboda lokacin da aka ɗauke su su kaɗai ne al'umma a duniya, don haka dukkaninmu zuriyansu ne. Shi yasa aka ce tunda an ɗauki babanka sai aka ce kai ma an ɗauke ka. Shine ma'anan Allah bai ce hamalnahum ba, sai ce hamalnakum. Ana magana da al'umman annabi sallallahu alaihi wasallama cewa muna cikin zuriyar waɗancan mutane da aka ɗauko akan wannan wato jirgin ruwa. Linaj'alaha lakum tazkiratan, Allah ce don mu sanya ta ta zama gargaɗi a gare ku, wata iyaha udhunun wa'iya, kuma kunne mai kiyayewa in ya ji wa'azi to ya saurari wannan kuma ya kiyaye, ya yi ƙoƙari bai faɗa cikin laifi irin wannan ba. Allah ta'ala ce fa'iza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin wannan ƙaho, nafkhatun wahidatun, busa guda ɗaya ita ce busa farko ko kuma busa ta ƙarshe, wa humilatil ardu, Allah ya ce aka ɗauki ƙasa, ƙasar gaba ɗaya naɗe ta za a ɗauke ta za a yi, wasamawatu matsawiyatun biyaminihi wal jibalu, da duwatsu, fa dukkata, aka dandake su dakkatan wahida, dandakewa guda ɗaya. Wa yas'alunaka 'anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yazruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Duwatsun nan gaba ɗaya nike su za a yi a dandake su. Fa yawma izin, a wannan rana, waqa'atil waqi'atu, iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a Iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. To shine Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku, ita ce alkiyama, wan shaqqatis sama'u, sama ta tsatsage, fahiya yawma izin, ita sama a wannan rana wahiya, ta yi rauni, ta yi shako-shako. Allah ya ce idza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, idza sama'un fatarat wa izal kawakibun tasarat. Kaga saman nan gaba ɗaya duk tsatsagewa za ta yi, faffashewa za ta yi, da izinin Allah zai tsatsaga ta ya fasa ta. Za ka maka ga mala'iku suna sassakowa idan ta tsatsage ɗin ta ƙarƙashinta. Wal malaku ala arja'iha, kuma za ka ga mala'iku ala arja'iha, a bisa sasannin wannan sama, sun sassako, sun yi sahu-sahu, suna jiran umarnin da za a ba su. Wa yahmilu arsha rabbika yau fawqahum yawma idhin thamaniyatun. Allah ya ce thamaniyatun, mala'iku guda takwas su ne za su ɗauki al'arshin Allah mahaliccinka, fawqahum, a burbushinsu. Burbushin suwa? Aka ce burbushin su waɗanda suka ɗauki wato al'arshin zai zama yana samansu kenan, ji malam Muqatil. Ko fawqal lazina ala arja'iha, duk wanda suke shashannin sama ɗin a lokacin dukkansu zai zama al'arshin yana burbushin samansu. Ko kuma na uku, annahum fawqa ahlil qiyama, za a ɗaga wannan al'arshi burbushin duk waɗanda suke filin ranar alƙiyama a wannan rana. Duk wannan bayani ne akan me? Akan ranar alƙiyama. Yawma izin, Allah ya ce a wannan rana tu'raduna, za a bujuro da ku, la takhfa minkum khafiyatun, babu wani mai ɓuya, wani abu mai ɓuya da yake ɓoye muku. Komai zai fito fili ƙarara, babu wani abu da za ka ce ya ɓoye maka baka gan shi ba. Idan aikinka ne gashi nan, ko da misalin ƙwayar zarra ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Haka nan babu wata rai da za ta ɓuya ita ma sai an ganta. Babu wata rai da za ta shiga wani loko ko saƙo ko wani guri ko ka ɓuya. Allah ya ce ita ƙasa ma wahayi za a yi mata. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Komai fitowa zai daga cikin ƙasa, duk abin da ke cikin ƙasa za a ce ta yi girgiza ta fito da shi sama. Sai kaga kowa da komai ya fito sama. Da haka komai ƙarara ne a wannan rana ta alƙiyama idan ta zo, Allah ya tashi kowa a cikinta. Yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiyatun, ranar da ake bujiro da ku babu wata mai ɓuya da take ɓuya daga gare ku, za ku ga komai ƙarara akan idonku. Na'am.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa'amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka danƙa masa littafinsa a hannun dama, fa ya ƙulu, sai ka ji yana cewa, ha'umu, ku taho, ku zo ku ga, iqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafina. Abu yayi kyau kenan. In ka ga mutum ya ci jarabawa ko sakamakon jarabawa ya fito yana ba mutane suna gani, to sakamako yayi kyau kenan. Inni zanantu, lalle na tabbatar, zannu a nan bi ma'anar yaqin, na tabbatar anni mulaqin hisabiya, lalle ni mai gamuwa ne da hisabina, kuma yau gashi na gamu da shi. Fa huwa fi ishatin, lalle wannan yana cikin rayuwa radiyatin wacce Allah ya yarda da ita. Fi jannatin aliya, yana cikin aljanna maɗaukakiya, qutufuha daniya, ‘ya'yan itacenta abin tsinkanta dab yake da hannunka, ba sai ka hau bishiya ko ka tashi ka tsinko ba. Kulu washrabu, Allah ya ce ku ci daga kayan daɗi kuma ku sha daga abin da kuke sha'awa, hani'an, cikin farin ciki da jin daɗi, bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, cikin kwanakinku na duniya da suka wuce. Kun yi abin kirki, aƙidar ku ta yi kyau, ibadar ku ta yi kyau, mu'amalar ku ta yi kyau, kun ba annabi kun rabauta. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wanda aka bashi littafinsa a hannun hagu, fa ya ƙulu, sai ka ji yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, ya kai cona ina ma ba a bani littafi na ba, ina ma ban ga littafin nan ba. Walam adari ma hisabiya, ban san menene sakamakona ko binciken da za a yi mun ba, saboda bai yi imani da wannan ba. Ya laitaha, ya kai can ita mutuwa, kanatil qadiya, ta zamo ta ƙarar da ni, ina ma da na mutu ban tashi ba. Wato yana fatan ina ma ya mutu bai ma tashi ba, a ce mutuwa da ta ɗauke shi ta masa ɗauka kenan, ba maganar tashi da hisabi. Ma aghna anni maliya, ice dukiyata bata tsinana mun komai ba, halaka anni sultaniya, iko na da darajata ta halakar da ni ko ta ɓace ga barina. Yau wata dama da wani mulki da muƙami da matsayi duk ya tafi. Khuzuhu, sai Allah ce ku danƙe shi, fagulluhu, ku sa masa ƙuƙumi, ku ɗaure shi cikin mari da sarƙa. Thummal jahima salluhu, sannan ku saka shi cikin jahimu, ku ƙona shi a ciki. Thumma fi silsilatin, sannan a cikin wata sarƙa, zar'uha, wanda awanta 70 zira'an, zira'i 70 ne, faslukuhu, ku shigar da shi cikin wannan sarƙa ku ƙara ɗaure shi. Saboda me? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda shi ya kasance bai yi imani da Allah ba mai girma, bai yadda da Allah ba, bai yadda da samuwar Allah ba, bai yadda da rububiyar Allah cewa shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta ba, kuma bai yadda cewa Allah shi kaɗai za a bautawa a cikin wato bauta ba. Wala ya huddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwaɗaitarwa a ciyar da talakawa. Wato ashe ci da talaka, ci da maraya, ci da mara ƙarfi, ashe yana daga cikin abin da idan mutum baya yi kuma baya sawa a yi, to za a ɗaure shi da sarƙa. Kun ga aka ce bai yi imani ba kuma baya kwaɗaitarwa a ciyar da mai ƙaramin ƙarfi, a ciyar da talakawa. Falaysa lahul yawma hahuna hamimun, yau ba shi da wani masoyi a nan wanda zai kare shi ko ya tsare shi ko ya nema masa alfarma ko ya taimake shi. Wala ta'amun, kuma ba shi da wani abinci illa min gislin, Sai daga ruwan gyambo, sirkami, ruwan gyamban 'yan wuta. In an ƙone 'yan ruwa, ruwan da 'yan wuta, to ruwan da ke fita daga jikinsu na ragwargwajin fatarsu, to shi za a dinga ɗebowa tafasasshe ana bashi yana sha. La ya akuluhu, ba mai cin wannan irin abinci illal khati'una. Kun ga mun sake dawo kan khati'una ko? Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Lalle sun tabbata masu kuskure ne. Ashe ciyar da miskini, ciyar da talaka, taimakawa mai ƙaramin ƙarfi, ɗaukan nauyin marayu, ashe babban aiki ne da ke tsare mutum daga shiga wuta. Kun ga can ma aka ce ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Wato ba ma cikin, wato abin nan, ba ma sallah, sannan ba ma ciyar da miskinai. Ta ma Allah ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwadaitarwa a ciyar da talaka. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Kun ga ashe ciyar da mai ƙaramin ƙarfi, a ra'aital ladhi yukazzibu bid-din fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Da aka ciyar da talaka da ciyar da maraya da waɗanda ba su da ƙarfi, a taimaka musu su ma su samu sana'a, su samu ilimi, su samu aikin yi, ba wai su dinga barace-barace ba, domin bara alama ce ta mutuwar zuciya. Allah ya ba ku mu samu, a'a mu ma Allah ya ba mu, wata mu ma mu ba ku. Haka musulunci yake so. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun da ke bayarwa ya fi mutunci da daraja akan hannun da ke karɓa. Amma abin da ake nufi, a taimaka wa jama'a su samu sana'a, a taimaka musu samu aikin yi, a ba su jari. Waɗanda kuma suke nakasassu ba za su iya komai ba, to a ware musu wani kaso a cikin dukiyar gwamnati da dukiyar masu hali da talakawa, a dinga taimaka musu. A wasu ƙasashen ma ana yin wato ID card ne a ba duk wani mai ƙaramin ƙarfi wanda ba shi da hali ko ba zai iya sana'a ba. Kawai sai ya dinga zuwa duk ƙarshen wata ya nuna wannan kati, a duba akwai list a ciki sunansa, a ɗauki buhun shinkafa da na masara da na dawa da na gero da madara da abin da zai kashe a wannan watan a bashi, ya je ya ci gaba da cin abinci. Ƙarshen wata ya dawo list da sunansa a ciki a bashi. Haka ake wa mutum. Ranar da ya wadatu shi kuma sai ya dawo da katin ya ce to ni a cire ni daga list ɗin wanda ake bawa, ni ma yanzu Allah ya mun ƙarfin da zan bayar. Kun ga mu saɓaninmu kenan. Kullum kai ka fi so ai ta baka, ai ta baka har zuciyarka ta mutu. Ka fi so ka zauna Allah ya ba su su baka, Allah ya baku mu samu. Kaga wato har roƙo ma ka ƙi roƙon kai Allah ya baka, roƙon ma ka ƙi kai wa kanka, saboda ka ci gaba da yin bara kake roƙon Allah ya bawa wani kai ya baka, tare da cewa kai ma ka roƙe shi zai iya baka. Kuɗin nan ai ba a goshin mutum suke a rubuce ba, kai ma kana iya zama mai kuɗin, mai wadata ɗin da zaka iya ɗaukar nauyin kanka, ka ɗauki nauyin wani. To nan za mu tsaya. Akwai sanarwa guda biyu. Na farko akwai maganan neman taimako da aka yi da kuma kuɗi da muke buƙata masu yawa da kuma kayan sallah. A waccan shekara kun yi bajinta ta hanyar kawo taimako na atamfofi da shaddodi wanda muka samu da wuri aka ɗinkawa waɗannan marayu, wanda kun san mun yi rijistar marayu sama da 1,600, banda wanda suke hannunmu yanzu a gidan marayun da muke ɗaukan nauyi. Idan an samu shinkafan nan da masara da gero da atamfa da shadda da sauransu, shine muke yin list abu gida-gida. Za ku ga a mota 'yan kwamiti duk suna da sunayen marayun nan da gidansu da lamban wayansu da unguwarsu. Abu gida-gida a ba su su sa hannu ga abin da suka karɓa cikin taimakon da aka samu. To a wancan lokaci an kawo mana shaddodin da atamfofin kusa da sallah. To da aka samu sai ya zama ba mu samu damar kai musu da wuri su ɗinki ba, sai ya zama ba ta yi amfani ba. Kuma abin da muke so su sa sababbin kaya ranar sallah, kamar yadda ɗana zai sa sabuwar riga, to marayan can ma ya sa sabuwar riga. Kamar yadda matata za ta sa sabuwar wato abin nan atamfa, to ita ma waccan uwan marayu wacce aka mutu aka bata da yara, ita ma ta sa wannan wato atamfa ranar sallah. To kun ga ashe kenan daga yau Zuwa gobe jibi gata, kafin nan da 15 ga wata, muke so duk wanda zai kawo mana sadakar shadda wacce za a ba marayu da sadakar atamfa wanda za a ba marayu da iyayen marayun, to ya ƙoƙari ya siyo shaddarsa gobe da atamfarsa. Da haka duk atamfar da take Gombe ku siye ta gobe ku kawo ta nan. Da haka 'yan kasuwa masu sai da shadda da atamfa, kun ga na muku ciniki kenan, sai ku kawo naku kuma.
Su ma su kawo.
Saboda haka gobe kowa ya ƙoƙari ya ga zai iya siyo atamfa 'yar 3,000, 'yar 2,000, 'yar 5,000, 'yar 10,000. Kun san wa yut'imuna at'ama ala hubbihi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kada ka dinka wa matarka wato shadda mai tsada, kai mata atamfa sufa holan ko holan ko mecece ɗayar ko ingilan ko wacece, kuma sannan an ce ana neman taimako ka siyo 'yar 1,000 ko 'yar 2,000. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In kana da halin da zaka siyo mai tsada, to ka siyo mai tsadar. Ai ba laifi ne dan kayi sadakar shadda ko atamfa mai tsada an ba shi ma talaka ya sa mai tsada ba. Amma in baka da hali zaka iya siyo karama, to gobe ko a cikin lefanka, kai da ka tara lefe, to cikin lefen nan ɗaga ka zaro guda ɗaya sai ka kawo gobe ka ce to a cikin lefe na na zaro, dama tarin lefe nake, to na ba da wannan guda ɗaya.
Lefe suke cewa? Lefe suke cewa ko?
Lefe?
Na ce haka suke cewa a Gombe, za su gane?
Ba shine lefe ba? Kayan aure ɗin nan da ake tara a cikin, ya kuke kiransa ku?
Kayan aure, yauwa.
Kayan aure? A ba wannan. Ai a Kano ana kiransa lefe.
Yauwa.
Shine wannan akwatu da mutum yake cikawa ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko biyar ko shida ko har akwati 20.
Yauwa.
Kai wani ma lefansa mota aka siyo sabuwa aka cika ta da atamfa da shaddodi, aka cika boot ɗinta da takalma da waye, aka je kawai ƙofar gidan aka miƙa mukullin, aka ce ga kayan aure na an kawo. To abin da muke so gobe mu ga atamfofi da yawa, mu ga shaddodi da yawa waɗanda za mu ba marayun nan su farin ciki su murna ranar sallah, su sa sababbin kaya su fito suna murna. Don haka gobe a fara kawo waɗannan atamfofi da shaddodi. Mun dakatar da karɓan buta yanzu da alƙur'anai.
Akaramakallah.
Za mu ci gaba da karɓa, amma a wannan lokacin zuwa kwana 10 yanzu duk muna son a kawo mana atamfofi ne da shaddodi da kayan abinci. Yawwa, da kuɗin ɗinki ma. Inda zai yi ka ce wannan a ba maraya kuma ga kuɗin ɗinki a kai, da mun so haka. Amma wanda zai kawo kuɗi ya kawo, wanda zai kawo a shadda ya kawo. To muna cikin wannan, ga wata baiwa Allah, maman walida Hajiya Fati ɗan Juma Goje, ta aiko da 200,000.
Masha.
Ta ce a fara wannan aikin da shi. Akwai DG na Hisba Kano ya turo da turaman zannuwa guda 10. Shi ya je ya ce a lissafa masa marayun da suke zaune a cikin wannan gidan mata. To da aka lissafa aka aika masa, shine kowa ice gaba ɗaya zai musu ɗinki. Shine ya turo ɗinkin sallar su ne wannan ya aiko da shi.
Masha.
To kaga kenan kowa zai iya ɗaukan mutum 5 ne, 6 ne. Kaji dai muna da marayu sama da 1,600 waɗanda muka yi musu rijista. Za ka iya cewa zan yi wa 100 ɗinki, sai mu je mu auno maka tsawonsu mu baka. Kala ɗaya ɗaya za ka yi musu ko kala biyu biyu, ko ka ce duk zan sai musu takalmi, ko a nuna mun 10 ko 20 zan musu kaya irin na ‘ya'yana, ko a ɗebe su da ‘ya'yana a je a auna su. Akwai wanda ya taɓa yin haka wata shekara. Akwai wani mutum da ya rasu jikin gidansa ya bar yara, tun da babansu ya rasu sa sabuwar riga ba. Da ya ji faɗakarwar da aka yi, sai je ce ma yaran a fito da su, a je a auna kansu, a yi musu hula, a auna rigarsu, a auna takalminsu. Da aka yi musu ɗinkin aka kawo, kwana suka yi suna murna, ba su yi bacci ba a wannan daren. Suna murna tun da babansu ya rasu, rabonsu da sa sabuwar riga. To ai abin da Allah yake so kenan, ka faranta wa wani. Man farraja an muminin kurbatan min kurabi duniya na fasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda iyaye ma wani bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga cikin bakin cikin lahira. Saboda haka mu sa yaran nan su yi dariya, mu sa su yi murna, mu sa su yi farin ciki, su ji kamar iyayensu suna nan. Wannan aikin da za a yi shine aljanna kai tsaye. Ana wa kafilul yatima ka hataini fil janna. Atuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka? Manzo Allah ce irhamil yatima wamsah bi ra'sihi yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Yace kana so zuciyarka ta laushi Bukatunka a wajen Allah su biya cikin sauri. Manzo Allah ya ce ka ji kan maraya, ka tausaya wa maraya, ka shafi kansa, ka ciyar da shi daga abincinka. Allah sai ya sa zuciyarka ta yi laushi, alheri ya dinga shiga, ba za ta bushe ba. Sannan duk bukatunka a wajen Allah sai su biya. Ashe kun ga kenan dama ce muka samu a wannan wata, a wannan lokaci, kowa ya nuna bajintarsa gwargwadon ƙarfinka, ko me ka kawo za mu karɓa. Domin wani ƙarfinsa zai iya da yawa, wani kuma zai iya yi kaɗan. Wanda kuma kake da shi ɗan uwa ne ko aboki ne, amma yanzu haka baya Gombe, ya tafi wata, yana Kaduna ko Kano ko Abuja ko Lagos ko ina, ko yana ƙasar waje, buga masa waya ka ce ga wani abin kirki ya samu.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean